Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna 'Yar Maula, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Tausayinsa ya so kama ta, amma tuno da abin da ta zauna mawa akan ita sam bata shirya ma haihuwa ba ya sa shi shiryawa abinsa tsaf cikin shigarsa ta suit yayi waje abinsa, ya barta nan tana cikin kuka da ko a jikinsa. A harabar gidansa ne tuni ma'aikatansa suka fara zubewa suna gaisar da shi, amma miskilanci ya hana sa basu amsa. Nufar parking space yayi da motocin da sun haura mawa 10 suke a wurin, kowanne abin ka kalla ne ka ƙara saboda kyawunta. Binsa da kallo nayi ina mai kuma ƙare masa, wanda a nan na ga tsayayyen matashi maji da aji da kuma hutu ga kuma kuɗi da wadata, wato Alhaji Umar Suleiman Maccido, wanda ya fi sanuwa da Alhaji Umar Maccido. Ƙara masa kallo nayi sosai, wanda tabbas Umar namiji ne da ko ba'a faɗa ba ka san baya da wasa. A shekaru kam ba zai haura 34 ba a duniya. Kyakkyawa ne ajin ƙarshe. Ɗan asalin garin Bauchi ne, iyayensa da kowa nasa a nan suke rayuwarsu. A taƙaice dai Umar irin waɗannan mazan ne da ake kira da sexy guys, ingarman namiji wanda kowace mace da ta ganshi sai tayi fatan ta mallake sa, amma sai dai kash, babu fuskar raini da hakan, domin shi irin mutanen nan ne marasa harka, miskili, wanda magana ma dukiya ce a tare da shi. Fari ne tas, don hasken nasa har sheƙi yake, wanda gefen fuskarsa da kwantaccen saje luf, wanda ya ƙara masa haiba da kuma cikar kamala. Ƙananan kaya ne a jikinsa, wanda da ka ganshi ka san kaga Turai ne da ƙafarta, ɗan boko ne maji da ilimi na bugawa a mujalla. Nufan mota ɗaya daga cikin nasa yayi, wanda cikin sauri direban nasa ya nufo sa yana buɗe masa mota. Ita kam Safiyatu sai da ta gama zagaye ko'ina da nufin ta samu wani abu da za su samu ko da na dare ne su ci a wurin Maula, amma a hakan tayi ta kammala bata samu ba. Har magariba ta ƙarato bata koma ba. Hadarin ruwa ne da ya taso, kasancewar ta san mahaifiyar tata makauniya ce, ya sa ta saurin azamar nufar inda ta barta don ta ɗauke ta su koma muhallinsu. A inda ta bar Umman nata ta ganta, saurin nufarta ta yi haɗe da ɗaukar sandar tana faɗin, "Umma na dawo, Umma na dawo, ga sandar." "Yawwa Safiyatu, mu tafi gida ko?" "Eh Umma," ta ce haɗe da shiga gabanta. Umma ta dafa ta suka fara nufar hanyar gidansu. Tafiya ce miƙaƙƙiya, kusan dai idan sun fita yawon maulansu sai inda Allah ya kai su, kuma a haka da ƙafafunsu suke dawowa, duk da kuwa nisan inda suke da zama. A daidai wani gida jar ƙasa na ga sun tsaya haɗe da kusa kai suna shiga daga ciki. Zauren kam na gab da faɗuwa, wanda nace in dai lokacin damuna ne da kam tuni ya daɗe da rushewa. Bin gidan nayi da kallo, wanda gidan dukkansa ginin yamani ne, babu siminti bare kuma daɓe, ba wani girma ne da shi ba, don ɗakuna ne guda biyu ne a cikin gidan, sai kuma bayi da madafi. A tsakar gidan Umma ta zauna a kan turɓaya tana faɗin, "Safiyatu, kafin na shiga daga ciki bani buta na fara alwala, sannan na shiga gaba ɗaya." "To Umma," ta faɗa haɗe da tashi haɗe da kutsa kanta cikin ƙuntataccen ɗakin da ko'ina tsummomi ne ƙulle, sai wata ƴar fulayen-fulayen tabarmarsu guda biyu da suke kwana a kai. A bayan ƙofar langa-langa ta ɗauko buta haɗe da fitowa tana bai ma Umma. Dafa ta Umma ta yi haɗe da nufan banɗaki don ta yi tsarki. Da ta kai ta ne ta fito, bayan ta gama ta kuma kiranta ta, sannan ta shiga haɗe da dafota suka yo waje. Sai da Umma ta kammala alwala sannan ta kama ta tana laluɓar sandarta suka yi cikin ɗaki. Tada sallah Tana tada sallah. Safiyatu ta fito haɗe da ɗaura nata alwalan ta nufi ɗaki. Idarwarsu ba wuya suna zaune suna lazimi suka jiyo muryar Malam Jume. Nan take ƙirjin Safiyatu ya buga, jikinta sai rawa yake yi. Banjo labulen ɗakin yayi yana kiran sunanta da cewa, "Safiyatu, Safiyatu." "Na'am baba." "Maza miƙo min kuɗin maulan naku nima na samu na ci abinci." Shiru tayi tana rarraba idanuwanta cike da tsoro da zulumin ko yaya zai fahimce ta. Wani irin tsawa ya daka mata kan ya ce, "Ba magana nake miki ba." "Eh eh baba." Iskanci ne da rainin wayo, kin min shiru kenan? A'a, kayi haƙuri baba. Munafuka mai taushi da lafazin ƙarya a gida.
Ki rinƙa yi min kamar dai baiwar Allah, na san ma ta yaya ake samun kuɗin maulan. Maza bani nan na fice kan na yi ƙasa-ƙasa da ke. Cike da jin ɗacin maganganun nasa ga ɗiyar nata Umma ta ce, "Ai malam ba kullum ake kwana a gado ba. Mun saba yo maula mu kawo maka, tom ka san da yake Allah ne mai bayarwa, yau ba mu samu ba." Cike da hayaniya da hargowa ya fara cewa, "Eh Ramatu, dama na san kece kike hana yarinyar nan ta min alheri. Ki fa sani ba don makantar ki ne yasa ake baki sadakar maulan nan ba, a'a saboda wannan yarinyar ne." Safiyatu: Tom malam na gode ma a hakan, na san haihuwa ta mun rana, ta yi miki rana ko ta yi min rana. Ai da ni nake jidali da ke da lalurar ki, yanzu ne Allah ya kawo min sauƙi da har yanzu ni ne mai ɗawainiya da ke. Yana ƙananun maganarsa ya saki labulen ya juya. Ita kam Safiyatu banda share hawaye babu abin da take yi. A ce kullum mahaifin nata tsakaninta da shi sai zagi, ƙyara, hantara, tayi ta zagin ummanta yana mawa Allah gatse da makantanta. Kuka take yi sosai a ranta tana kuwa cewa shi a kullum bai da aiki daga zauna a ƙarƙashin wannan bishiya ya ci baccinsa sai in ya gaji ya koma wata ya sha inuwa. Su ne in sun nemo a wurin maula suke ci da shi da su kansu.
Ranar da ba su samu ba yayi ta masifa yana ci musu mutunci yayi ficewarsa. Safiyatu, kuka kike yi ne? Cikin sauri cike da son ta daidaita natsuwarta ta ɗaga mawa umman nata hankali, dan kar ta ɗaga umman nata hankali, tayi saurin dafa hannunta tana goge hawayen fuskanta tace, "A'a Umma, ba kuka nake yi ba." Sai kawai Umma tayi murmushi haɗe da cewa, "Safiyatu uwar 'yan amana. Safiyatu, har ila yau ina ƙara baki haƙuri, kiyi haƙuri da duk yanda rayuwa take da ke, wata rana sai labari." Umma ki bar maganar nan, wallahi ba komai fa. Murmushi Umma tayi bata ce mata komai ba, ta ci gaba da jan carbinta tana mawa kansu addu'a. Adamawa State, gidan Alhaji Abubakar Barau ne wanda aka fi sani da kuma ake kiransa da Alhaji Habu Miloniya. Tun daga farko sa har ƙarshen sa mutane ne yayyame, 'yan uwa da abokan arziki duka ana cikin farin ciki cikin dawowar Alhaji Abubakar Miloniya bisa ga jinyar da yayi na tsawon shekaru 3. Bayan wannan alhamdulillahi wannan rana ne da jirginsa zai sauka gida Najeriya. Kowa a family farin ciki yake matuƙa da dawowar nasa. Wannan shahararren attajirin da duk faɗin Najeriya babu wanda bai san shi ba, ko ina ya rikice ne don har hutu aka saka na babu aiki a gaba ɗaya ƙasar na jimamin ranar da ɗiyarsa ta mutu tsawon shekara 3 bayan wannan shine musabbabin kamuwarsa da ciwon zuciya da ya daɗe yana jinyarsa a ƙasar China. Wannan kuma rana shine ranar da ta zagayo shekara 3 kenan da mutuwar ɗiyar tasa. Gaba ɗaya fannin sadarwa ko ina amsa kuwwa yake na ƙara daɗin ta'aziyyar yarinyar tasa ɗaya tilo da yayi da kuma farin cikin samuwar lafiyarsa.
Duk girman gidan nasa sai da ya kasance babu masakin tsinke. Manyan mutane, ƙusoshin gwamnati da 'yan kasuwa kowa ya halarci gidan Alhaji Miloniya don tarbansa banda wanda suke a airport suna zaman jiran saukarsa. Umair Umair cikin da jin ba daɗi da kuma fara fusata Umair ɗin ya kalli Safwan da cewa, "Ehem oga, ina jinka." Safwan ne ya sunkuyar da kansa ƙasa. Kawai sai hawaye ya fara bin kuncinsa, wanda cikin sauri Umar ya fara magana cikin da taushin murya da cewa, "Haba Safwan, yaushe ne kuma a wata rana za ka yi haƙuri da rungumi ƙaddara na rashin Bulbul a rayuwarka? Tsawon shekara 3 ya kamata ka sani ka yi haƙuri kuma ka mance da komai, addu'a za ka yi mata." Kai hannunsa Safwan ya yi gami da ɗaukar hanki yana goge hawayen kan fuskarsa. Cikin dauriya ya ce, "Umair, na daɗe da haƙurin rashin Little Bulbul, amma zuciyata ta kasa jure mawa rashinta kusa da ni. Da soyayyarta na taso kuma na girma, kuma da shi zan mutu." Maryam na saukowa kenan daga stage tana ƙarasowa duk maganarsa ya sauka a kunnenta. Cike da dauriya ta nufosa tana cewa, "Ya Safwan, na tafi." Kasa bata amsa yayi, kawai sai dai ya ɗaga mata kai. Umair ne yayi saurin cewa, "Ok Maryam, sai mun ƙaraso." Tom, Allah ya kawo ku lafiya. Nan ya bata amsa ta yi saurin ficewa daga ɗakin tana jin babu daɗi don tuni idanunta sun kawo ruwa. A cewanta ita ma mijinta baya nuna mata kulawa da ƙauna sai dai ƙanwarsa matarsa ta baya wanda ta daɗe da isa gidan gaskiya. Tuni hawaye ya jiƙa fuskarta, da sauri ta shiga mota yayin da direba ya nufo ta yana zagayawa yana janta don nufar gidan Alhaji Abubakar Miloniya. Da fitanta ne Umar ya kalli Safwan yana cewa, "Haba Safwan, ka yi haƙuri ka rinƙa daure mawa rashin Bulbul, ko don matarka mata fa da kishi aka san su, ba za ta rinƙa jin daɗi ba." Nisawa Safwan ya yi gami da taɓe baki cike da nuna ko a jikinsa, don shi a ko ina zai nuna soyayyar Bulbul don bai ƙi ya rabu da kowa a kanta ba duk da ta mutun. Cike da jin zafin maganar aminin nasa ya ce, "Bai dame ni ba, tun kamin na auri Maryam na faɗe ta cewa ba zan so ta kamar Nana ba, kuma ba zan haɗa soyayyar wata mace da ita ba. Wannan alƙawari ne na yi mata tun tana a raye." Baki sake Umar ke binsa da kallo har ya miƙe tsaye yana maida hularsa da cewa, "Za mu iya tafiya don yanzu Daddy ya sauka suna airport." Babu magana Umar ya miƙe haɗe da ficewa, kowannensu motarsa ya hau haɗe da nufar gidan Alhaji Miloniya. Zaune take ta sha ado na mata masu ji da aji, cikakkiyar mace wanda a shekarunta za ta haura 35. Mace ce dattijuwa mai ji da ƙarfin dukiya ga hutu, wanda sanye take cikin ɗinkin shadda 'yar galila mai kyawun gaske launin coffee brown. Hannunta kam ya sha jan lalle wanda yake ɗauke da awarwaron gold. Fuskar nan babu wani make-up sai lip gloss ta saka, amma abinka ga farar fata tuni ta haskaka haɗe da haskaka wurin. Ɗaurin ture ka ga tsiya ta yi yayin da ta yi fakin ɗin kwantaccen gashinta mai tsayi da sulɓi ta kasa ɗaurin yayi sama saman wuyanta kam ta zuba masa sarƙar zinare da sai walwali take yi. Hajiya Latifa kenan, mata kuma uwar gida ta wurin Alhaji Abubakar Miloniya. Sunan ta mutane da kyawawa da ita ma da na kewaye da ƙawayenta na kewaye da ita, amma hankalinta na kan hoton ɗiyar tata da ta mutu shekaru 3 baya.
Yarinya mai shiga rai wanda kallo ɗaya na yi mata na fahimci za ta haura shekaru 17 a shekarunta na haihuwa. Tom fa. Cakwakiya nannaɗaɗɗiya kenan. Ko wace wannan yarinyar Alhaji Miloniya? Kuma wacece wannan yarinya da shi kanshi Safwan abokin Umair ke mata irin wannan zazzafar soyayya? Shi kam Baba Jumi wani irin mataccen zuciya ne yake da shi haka, ace sai dai makauniya da 'yarta su je maula su nemo su baka ka kuma amshe ka ci? Masu sauraro, mu je zuwa.